Labari da ɗumi-ɗuminsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya ƙasar Amerika ta kai hari a cibiyar makamin nukiliya na ƙasar Iran guda uku, da Fordo da Natanz da Isfahan, wani inda ake ƙera cibiyar makamin nukiliya na ƙasar Iran da ke Fordo da kuma Natanz da kuma Isfahan. Wannan cibiya guda ukun, ƙasar Amerika Donald Trump ya ba da dama da jirgin yaƙi wanda yake amfani da bom ɗin GBU, wato Father of All Bomb. Wani bom ne wanda ƙasar Amerika ne kaɗai take amfani da shi, kuma ta ƙirƙiro shi ne 2011. Ta yi amfani da shi ta rusa cibiyar makami na ƙasan Iran a daren jiya. Kuma Donald Trump ya kira shi su ma cibiya ne wanda da ƙyar suka kai hari wannan wuraren, saboda gu ne mai matuƙar wahala kai hari gun, saboda yanayin tsaro da kuma yanayin da aka bata kariya. A daren jiya suka kai wannan harin. Kuma shi shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ce za su ci gaba da kai hari. Akwai wurare da yawa da suke so su kai hari a daren jiya, amma ba su kai ba. Sun ce sun ɗan dakata ne, idan har ƙasar Iran ta ƙara kai hari wa ƙasar Israel, to tabbas za su kai wani harin kuma mummunan hari wanda ya fi wannan. To, masana sun ce wannan harin da ƙasar Amerika ta kai ba ta yi nasara ba, wayansu kuma sun ce ta yi nasara. Kaman ƙasan Iran ɗin, ministan yaɗa labarai na ƙasan Iran ya yi jawabi, ya ce tabbas suna sanen cewa za a kai hari a wannan cibiya na guda uku, Fordo, Natanz da Isfahan. Wannan cibiya guda uku suna sanen cewa za a kai, shi yasa ma suka ibe mutanen da suke gun gaba ɗaya, suka ibe su. Sannan kuma sun yi bincike sun gane cewa ko da a ce an kai hari, ba zai zama barazana wa mutanen da suke zaune a gun ba, ko hayaƙin shi zai yi sanadiyan kashe mutanen da ke gun ko kuma gurɓace ruwansu da kuma dabbobinsu da wasu abu makamancin haka. Sun yi bincike, ba zai yi wannan hatsarin ba. Kuma tun kamin a kai hari wuraren, ministan yaɗa labarai na ƙasan waje na ƙasan Iran ya yi maganan cewa sun riga da sun kwashe duk wani shirin da suke yi ko kuma abubuwan muhimman na ƙera nukiliya ɗin da ke wannan wurin. Sun riga sun kwashe, sun canja mishi wuri, sun jima da kwashe shi, sun canja mishi wuri. Amma duk da haka dai ƙasar Amerika sun ce sun musu lahani da shi wannan cibiyar ɗin yana ƙarƙashin ƙasa ne, yana ƙarƙashin ƙasa ne. To amma dai shi wannan Donald Trump ya yi jawabi, ya ce ya rusa duk wani makami na nukiliyan da suke ƙoƙarin ƙerawa, sun rusa shi gaba ɗaya na uranium, cibiyar uranium na ƙasan na yankin Fordos, sun rusa shi gaba ɗaya. To abin da yasa ba za a yarda da maganar Donald Trump ba, saboda Donald Trump ya cika yin ƙarya, yana ƙarya. Duk mutumin da yake ƙarya ba a cika yarda da maganar shi. Amma tabbas sun kai hari a gun, saboda wuta ya tashi a gun, ya yi sama sosai, wuta ya kama ya tashi a gun. To a bisani kuma shi Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasar Israel, ya ce lalle sun ji daɗin kai wannan harin da ƙasar Amerika ta goyi bayan su suka kai wannan harin, kuma ba wani ƙasan da za ta iya yin wannan sai ƙasar Amerika, saboda ƙasar Amerika ne take da Father of All Bomb, wato GBU, wani bomb ne wanda aka yi shi wanda yake iya rusa duk wani makamashin nukiliya da ake ƙerawa ko cibiyan gun wanda zai yi, shi kaɗai ne yake iya rusawa. According to masana, suka ce shi ɗaya ne zai yake iya rusawa. To sannan kuma wayansu sun ce ana jiran a ga yadda Iran za ta yi. Shin za ta kai hari duk wani sansanin sojoji ne ko wani ƙaddarorin ƙasar Amerika, ko kuma za ta kai hari wa Iran ne, ko kuma za ta dakata da wannan faɗan saboda tana tsoron abin da zai zo ya biyo baya? Ana nan dai ana jiran ƙasar Iran. Amma a jiya dai sun ce za su kai hari, za su yi amfani makami mai linzami guda 400, za su kai hari ƙasan Israel. So amma wayansu suna cewa sun kai hari ɗin, wayansu kuma suna cewa ba su kai harin, shi wannan makami mai linzamin bai kai 400 ba wanda suka kai hari shi ƙasan Israel. Sun kai hari a wurare da dama. A taƙaice dai ƙasan Iran ta ci nasaran tsakaninta da ƙasan Israel, ita ne ta yi nasaran faɗan da suka yi. To amma ƙasan America sun ga cewa ƙasan Iran za ta ci nasara ko kuma ta ci nasara, wannan abun ya bata haushi, ta shiga faɗan saboda kar a ce an ci yaƙi, an ci Israel da yaƙi, saboda ƙawarta ne kuma abokiyarta ne na ƙut da ƙut. Na gaya muku wannan cibiyar inganta makamashin nukiliya da ke Fordo, Natanz da Isfahan na ƙasan, wannan cibiya guda uku yana da muhimmanci sosai ga ƙasan Iran, saboda a wannan cibiyar ne ake inganta makamashin nukiliya guda uku na uranium da platinum. Wannan shi ne ake amfani da shi ake ƙera makamin, a wannan cibiyar ne ake ƙera makamin nukiliya a wannan cibiyar ne. Idan kun iya tunawa, shugaban ƙasan Rasha Vladimir Putin ya yi wani magana, ya ce masana masu inganta ƙera makamashin nukiliya su 100 'yan ƙasan Rasha wanda suke ƙasan Iran da kuma suke haɗa gwiwa da masanan ƙasan Iran wanda suke ƙera makamin nukiliya. Shugaban ƙasan Vladimir Putin ya ce fa ba za su dakata da ƙera wannan makamin ba, za su ci gaba da ƙera wannan makamin, kuma ba wani barazanan da zai sa su ja baya wurin ƙera wannan makamin. Sannan kuma a bisani ƙasan Iran, shi wannan cibiyan ƙera makamashin nukiliya na ƙasan Iran guda uku ɗin nan, wannan guda uku ya wuce guda uku, yana nan da yawa, ba wani sauran ma ba a san inda suke ba. To amma guda uku yana ƙarƙashin ƙasa ne, na Natanz, Fordow da kuma Isfahan, wa'yannan suna ƙarƙashin ƙasa ne. To kuma kamar yadda na taɓa baku labarin wannan, shi wannan makamin America ɗin GBS, GBU, you understand? Wani bomb ne wanda aka yi shi ana kiran shi father of all bomb, bomb da ya fi kowane bomb, shi ne zai iya rusa komai a duniya, har wannan cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran. Su ne dama ake tunanin cewa idan suka yi amfani da wannan GBU ɗin za su rusa wannan. To kaman jiya, daman jiya an yi zama ranar Asabar cewa da shi wannan ministan yaɗa labarai na ƙasan waje na ƙasan Iran da kuma Amerika sun yi zama akan cewa su yi sulhu, su daina ƙera wannan makamin nukiliya, sannan kuma su dakata da wannan faɗan. To amma su ƙasan Amerika bisani sun sanar da ƙasan Iran cewa za su kai hari. Kafin su kai harin an ce sun sanar cewa za su kai wannan harin, amma sun ce kawai wannan cibiya guda uku ne za su kai, kuma ba za su kai hari ya wuce wannan cibiya guda ukun ba, kuma ba za su kai inda mutane suke ba, kamar yadda ƙasar Amerika suka faɗi. Sun sanar cewa za su kai wannan hari. Wannan Iran tana sane da cewa za a kai wannan harin. Su wayansu masana ma sun ce an kai wannan harin ba don komai ba saboda Amerika da dakatar da faɗa tsakanin Israel da Iran, kamar yadda labarin ya fito a manya-manyan kafafen yaɗa labarai na duniya gaba ɗaya. To kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Koriya ta Kudu, Koriya ta Arewa, wato ƙasan Kim Jong-un ta yi sanarwa ta ce za ta taimaki ƙasan Iran da nukiliya, cewa wannan taimakon da za ta mata da nukiliyan cewa saboda ya kawo ƙarshen faɗa tsakaninsu da Iran, su ma a ce suna da shi officially, ko da kaɗan ne su ba su saboda faɗa. Na sha gaya muku cewa duk wani ƙasan da suke da nukiliya ba a yaƙanta, saboda ana tsoron kar su harba wannan ma. Kim Jong-un ya ce zai taimake su da nukiliya saboda ya kawo ƙarshen faɗa tsakaninsu da ƙasan Israel. Ya ce zai taimake su, wanda yake da shi zai ba su. Ya kun san da ya faɗin cewa yana so ya shiga wannan faɗan ma, amma dai ba a ba shi goyon baya ba ne, saboda kun san shi yana da zuciya. Duk lokacin da ya yanke hukuncin cewa shi zai yi abu, shi fa yana yin abu, baya wasa, saboda shi mutum ne wanda shi talk and do, in yayi magana yana ƙaddamarwa. Shi yasa amma America suke tsoron taɓa shi, saboda sun san cewa shi in ya ce zai harba abu, to fa shi ba wasa yake ba, da gaske yake a zuciyar shi. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina, za ka ga baƙin abu ka danna, idan ka danna za ka dinga ganin videos ɗina makamancin haka. Kamar yadda na gaya muku a watan Yuni na 13 ga watan Yuni ɗin nan, ranar da ƙasan Israel ta fara ƙaddamar da kai hare-hare a ƙasan Iran, 13 ga watan nan suka kai cibiyar makamashin inganta nukiliya na ƙasan Iran, su suka fara kai wannan harin wanda ya fusata ƙasan Iran ta kai Amfani da makami mai linzami na hypersonic missile.